Masha Allah. A'a. Amaryata. Ba ki ga kin yi kyau ba da kika wanke makeup?
To ai daman can na san kai baka son makeup.
To ai natural beauty is more than makeup. Kuma ke kina da natural beauty.
Amma dai ka san fuskan amarya sai da makeup.
Thank God tunda an gama biki, kin ga amfanin makeup ya ƙare kenan. Ni ma kin ga bari in je in shirya, bari in shiga in fito.
Haka daɗe.
Me kika ce? Okay, Your Majesty.
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci, wata amsar kan sanya zukata firgici, wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci. A kwana bakwai, a kwana bakwai.
Godiya ta tabbata ga mahaliccin da ya halicce ki har yawan zara.
Mahaliccin da ya halicci zuciyata da taka ya aminta.
Wata amsar kan sanya zukata firgici.
Kamar wasa, yau ga mu a cikin inuwa ɗaya a matsayin miji da mata.
Haƙiƙa wannan ni'ima ce mai girma a gare mu.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci.
Hello. Hello, darling. Haba sweetheart, tashi haka nan mana.
Sun taɓa gani.
Okay.
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci. Wata amsar kan sanya zukata firgici. Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci.
Yaya ne?
Kwana bakwai, a kwana bakwai.
Wata amsa kan zo a ƙurarren lokaci. Wata amsa
Wai baka ci ba, baka ci ba.
Ta firgici.
Zan rama ne ma yanzun nan. Yanzun nan zan rama. Ɗaya, ɗaya.
San ba ta buƙatar tsokaci.
Ɗaya, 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 ɗaya.
Kwana bakwai, a kwana bakwai.
A kwana bakwai, soyayya kan zo da ɗaci.
Jeki. Jeki. Aha, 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 aha.
Kasa barci.
Aha, aha.
Bakwai, so ya hana cin abinci.
Ai, kanki. Kin ga? Gashi nan.
Wallahi idan na yi ma sannu da zafi.
Kina nufin hannunki da zafi?
Wallahi da zafi.
A to ban mun kayana. Ban mun kayana.
Sai maka aka yi zan abun banza da nake.
Kina ji na? Wallahi irin akwai
Kaɗan yin mana.
Allah, no need ne, ba wani amfani.
Ya baka ɗauka ba za ka san kiran ba shi da amfani.
Kin ga. Lafiya?
A to na ga kai ba za ka ɗauka ba, shine zan ɗauka ne.
Na gaya miki wani ɗaukan ne bai da wani amfani.
Ba ka ɗauka ba ka za ka san wayan ba shi da amfani?
Kin ga, muna cikin satin aurenki. So ban ga dalilin da zai sa in ɗaga wanda zai sa ni cikin damuwa.
Damuwa? Damuwa?
A kwana bakwai, a kwana bakwai.
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci.
Mata.
Wata amsar kan sanya zukata firgici. Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci. A kwana bakwai, a kwana bakwai.
A kwana bakwai, soyayya kan zo da ɗaci. A kwana bakwai, so kan sa a kasa barci. A kwana bakwai, so ya hana cin abinci.
Ki gane cewa ba laifina ba ne. And idan muka bi komai a hankali, za mu shawo kan matsala.
Tabbas akwai matsala. Wato ya gama da ni kenan ko? A kwana 7 yake son ya yi wani auren?
A kwana 7, a kwana 7.
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci. Wata amsar kan sanya zukata firgici. Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci. A kwana 7, a kwana 7.
A kwana 7, soyayya kan zo da ɗaci. A kwana 7, so kansa a kasa barci. A kwana 7, so ya hana cin abinci. Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci. Wata amsar kan sanya zukata firgici. Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci. A kwana 7, a kwana 7.
Wata amsar kan zo a ƙwararren lokaci. Wata amsar kan sanya zukata firgici. Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci. A kwana 7, a kwana 7.
A kwana 7, soyayya kan zo da ɗaci. A kwana 7, so kansa a kasa barci. A kwana 7, so ya hana cin abinci.
Sweetheart, wai yau ko gaisuwa babu ne? Hello? Uh-huh. Ai, na gaya maka. Nan da jibi za mu cika sati ɗaya. And zan tabbatar ba ta nan. Kaga Don.
Babu abin da zaki faɗa min da zai goge abin da na gani a ciki da idanuna. Saboda na bar ki aiki, laifi ne?
Ba laifi kai ba, ya haƙuri, wallahi ba wani abu.
Barka da safiya, sir.
Sakayyar da zaki mun kenan.
Da Allah ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Wai shin haka iyaye suke ne? Ko kuma ta mace a haka?
Ƙarya kake, munafiki. Da ke riƙe maraicin ki, da kin zama ma abin alfahari su bai.
Sai aka faɗa miki ban yi bincike ba?
Ya ce zai kashe ni ne idan na faɗa.
Renon da aka min, ko da a ce namiji aka yi wa, wallahi sai ya lalace.
Babu wanda ya sai sani in canja hukuncin da na yanke.
Move to the right. Right hand.
Halima, she's in love with Salim.
Ina son Salim, amma na rasa yadda zan yi in fuskance shi da wannan magana.
Gaskiya ya kamata mu bar wurin nan, saboda jikina ya bani wurin nan fa akwai matsala.
Ba ani ba baki na mutu ba, abin da nake ji a jikina ne na faɗa.
Wannan abin za ku ce dukkan ku ba wanda ya san ko meye wannan.
To ni me zan ce kuma ko kasa gane hanya balantana ni.
Lalle malam Allah ya tono asiri. Ai tun da na gama gariba ta isha ita ya baka da gida ba, na san kana nan gurin wani aboki na dan aka tashi mutum.
Ah, yo, duk abin da za ku faɗa ku faɗa, kai bari ka ji, ni aure ibada nake ba aure al'ada ba. Duk abin da matata tace tana so shi zan yi mata.
Ya kamata mu tunanin ta aka yi gold ɗin ne ya shigo dajin nan ne ba.
A'a, kawai a raba kowa ya san inda ya duba.
Shikenan. Peace. My love. My love. Jalila. Oh. Zo mu ci abinci ko?
Na ƙoshi.
Ban gane kin ƙoshi ba, me kika ci?
Wannan ba damuwa ka ba.
Ban gane bai dame ni ba. Ya za a yi ina mijinki in ce mu ci abinci ki ce abin da bai dame ni ba? Kina nufin ki ce min damuwarki ba damuwa ta bace?
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci, wata amsar kan sanya zukata firgici, wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci. A kwana bakwai, a kwana bakwai.
Kamal, ya za ka kwatanta rayuwarka idan ba ni?
Haba Jalila. Ai wannan abu ne da ko a mafarki ba zan so in kwatanta shi ba. Ballantana a zahiri. Mutuwa fa kenan.
Kamal, ina son ka fiye da yadda za a kwatanta kowanne so a rayuwa.
A kwana bakwai, a kwana bakwai.
Wata amsar kan zo a
Amma Sai dai wankin hula na nema ya kai mu dare.
Wata amsar kan sanya
A rashin ruwa ko sabulu.
Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci.
Kwanaki kaɗan suka rage a ɗaura mana aure. Amma sai dai har yanzu ban ida kayan lefe da kuɗin sadaki. Don kuwa.
Haba baby na. Kuma sai kake tunanin wannan dalilin zai sa a fasa auren mu? Akwai babban tanadin da na yi, so ka kwantar da hankalinka.
A kwana bakwai.
Jalila, ana cewa ba a ganin so, sai kuma gashi ni na gani, na taɓa da
Kan zo da ɗaci a kwana bakwai, so kansa a kasa barci. A kwana bakwai so ya hana cin abinci. Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci. Wata amsar kan sanya zukata firgici. Wata amsar san ba
Wato, da ana samun mata irin ki, da duniya ta zauna lafiya.
Kamal kenan. Shigowarka cikin rayuwata ya sa na fahimci muhimmancin kalaman da ke raya zuciya. Shi isa nake gudun kar kalaman su zamo makamin cutarwa.
Dama kana cutar da abin da kake so ne?
Lokuta na zuwa da akasi. Hakan ya sa nake daɗa tunatar da kai ni marainiya ce.
A zahiri ke marainiya ce, amma a baɗini abin ba haka yake ba. Ke jaruma ce. Kar ki manta, so ne ya mallaka mana juna, kuma shi ne zai sa mu kula da juna. Wato sai fa an samu fili tukunna wani yake samun wajen zama.
Wow! Albishir mafi daɗi a cikin rayuwata. Shi isa idan na ga wata ta kula ka, zan iya haɗiyar zuciya. Duk irin abin da na yi wa Kamal, amma a kwana 7 zai mun kishiya?
Kan sanya zukata firgici. Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci. A kwana bakwai, a kwana bakwai.
Sweetheart, lafiya? Yarinyar ko aljanu ne suka kama ta? Ban sani ba.
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci. Wata amsar kan sanya zukata firgici.
Wata amsar.
Haji Kamal, tun ɗazu nake kiran ka a waya ban same ka ba. Shi yasa na zaɓi in aje maka saƙon voice note a WhatsApp. Mun gama haɗa lefe da duk wani tsare-tsare da muka tsara za mu yi. Gaskiya wannan kayan ɗaki da lefen, ko 'yar gwamna ko 'yar minista ta samu wannan sai haka. Gaskiya amaryarka za ta yi alfahari da kai a matsayin romantic husband. Yanzu gobe muke jira kawai ka ba mu lokacin da za mu shigo da kaya, wanda shine 7th anniversary ɗinku, wato a kwana 7. Sai na ji daga gare ka, bi salam.
A kwana bakwai so ya hana cin abinci.
Na biya zuciya yau ta kai ni ta baro.
Mu daina yanke hukunci da igiyar zato.
Kishi ne sila sai zargi.
Ba duk abin da ka ji ko kake harsashe ne Yake zama gaskiya, yake zama gaskiya, yake zama gaskiya, yake zama gaskiya.
Kishi ne sila sai zargi ya gangaro. A kwana bakwai ina yin da na sani.
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci, wata amsar kan sanya zukata firgici, wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci. A kwana bakwai, a kwana bakwai.
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci.
Mun gama haɗa avocado salad ɗinmu, mun yi dressing ɗinmu, mun sa, mun gama da shi.
Sunana Chef Safiya.
Sunana Chef Aisha.
Barkanmu da zuwa Tukunyar Zamani.
Na zo taya ta sarrafa kicin. Za mu yi girkinmu na gargajiya amma a zamanance.
To, a tare da ni akwai Chef Rukayya. Rukis Yummy Treats, inda za ta dafa mana faten tsaki na abincin mutanen Zaria daga Kaduna. To, yanzu dai da Chef Ramla za mu yi gurasa burger. Kai!
Wannan ƙamshi na musamman.
Chef Aisha, fatan doya Yayi gaskiya.
Wannan ƙamshi na musamman ne. Kar ki sake a baki labari.
Wake da shinkafa?
Eh.
Ni baya daga cikin favorite food ɗina.
Oh,
Amma kuma wannan dole ya zama favorite food ɗina.
In taya ki?
Chef, kan mi haka da Chef, kada mi haka da
Ya haƙuri, ya haƙuri. A'a, kina gani baki na sai.
Ya mhm.
To, yanzu dai mu je mu haɗu a babban teburin ɗanɗano domin a cinye wannan abincin.
To, bari mu ɗauka.
To, shi kenan.
Dan to yawwa to.
Ni bari taya ki Ni ma dai ga nawa.
Abu yayi. Allah ya sa albarka.
To, masu kallon mu da bibiyar mu a Idon Matambayi Network, ku ci gaba da kallon mu da kuma bibiyar mu a inda za mu ci gaba da kawo muku girke-girke na zamani, wato food fusion. Abincinmu ne na gargajiya na gida, amma muka sarrafa su ta hanyar zamani.
Ba ki gaya ma uwar gida ta gwada ba.
Ya aka yi Kundin Tsatsuba ya samu? Fitaccen fim da muka sani, Juyin Mulki, kai ka rubuta
Na Ishak Sidi da Ali Nuhu.
Haka. Kai menene ya ja ra'ayinka ka zama director a wannan lokacin? Wane ne Mansur Sadiq? Wane ne director a harkar fim?
Ya kawo kwamfuta da za a iya maka editing kuma taimaka exporting a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ba sai an kwana an yi ni ba. Kuma ita ce digital ɗin da ake amfani da ita. Na ce nuna mun, sai ce to har kyamara ma zai so ya bani, zan baka ita kyauta, zan ma editing kyauta, kuma fim ɗinka zai zama digital kamar yadda kake gani na tura. A taƙaice ba na son gaya ma, nan take wani darakta ya gaya min in dai a kwamfuta za a min editing, ya daina min directing. Yau gashi babu wanda ya isa ya editing a Casablanca ko a Linear sai ya yi akan kwamfuta kamar yadda muka yi.
Yanzu ka ce in kirkiri sabon labari a nan, zan maka.
Yanzu nan.
Yanzu a nan. Fim ɗin da na fara rubuta nawa ne na kaina, Maraya sunan shi. Kuɗi na na sa, na yi producing, na yi directing, na yi komai. Ni ne jarumi. To akwai wani mutum, wani Ojo Bayarabe ne, shi aikinsa kenan in ka yi fim ya zo ya buga ma jacket. Sai ce to ga fim ɗina na gama, na yi editing, amma ban da kuɗin da zan buga. Sai ce ba matsala, zan buga maka, mu yi rubutu. Muka yi rubutu, ya je bugo mun, ya kawo min. A Lagos ake aiki lokacin nan, Kano ma ba inda ake buga jacket. Ya kawo mun shi, na raba a kasuwa. Unfortunately sai na samu wani aiki a Lagos. Sai na kira wani ɗaya daga cikin 'ya'yan dealers na wannan lokacin.
Babban dila ne baban shi. Sai na ce da Allah gashi amana, ka siyar min da fim ɗin nan kafin ya ƙare mai biyu na dawo. Na dawo sai na tunanin ya zan yi producing ci gaban shi. Allah kafin in tafi ya sai da fim ɗin nan ya kashe kuɗin nan duka.
Wata amsar kan sanya zukata firgici. Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci. A kwana bakwai, a kwana bakwai.
A kwana bakwai, soyayya kan zo da ɗaci. A kwana bakwai, so kansa a kasa barci. A kwana bakwai, so ya hana cin abinci.
Na biya zuciya yau ta kai ni ta baro. Kishi ne sila